Masani ya ƴan uwa masu albarka, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bako, ya aika gidansa a nemo abincin da za a biya bako aka rasa. Duk matansa guda tara iyayen muminai, kunu da za a samu a kofi ko koko a kawo bako ba a samu ba. Dan aika ya zo ya ce manzon Allah wala duka babu, in ka kwana da yunwa ba kai ba ne faru. A gidan shugaban halitta an kwana da yunwa. Nana Aisha ta ce mun taɓa kwana sama da 30 ba ɗora tukunya akan murhu domin babu. Karka ce ka kwana baka ci baka ɗauka kama akan ka aka fara ba kanka aka fara ba. Ka yi imani, ka riƙe imaninka, ka riƙe ko mutuncinka. Allah iya sana da kai, Allah iya sana da kai. Ƙwaro a ƙarƙashin ƙasa ma Allah iya sana da shi, ballantana ka. Ka yi riƙo da asbab, ka yi haƙuri, Allah zai kama mafita. Dan aika ya zo ya ce manzon Allah babu abin da za a biya bako. Manzon Allah ya ce kuma duk cikin sahabban nan wa zai sauƙi bako na? Falahul janna. Ya sauƙi bako na, ni kuma na mai alƙawarin aljanna gobe alkiyama. Abu Talha al-Ansari ce ha ana ya Rasulullah, manzon Allah gani. Kuma shi ma confidence ne kawai, ba shi da abin da ya bari a gidan, bai sani ba. Ya ɗau bako suka je gidan, ya ce wa matarsa akrimi daifi rasulillah, ki girma bakon manzon Allah. Wannan ba bakon mu ba ne, bako ne mai daraja ta ɗaya, bakon manzon Allah ne, ki girmama shi. Sai take cewa wallahi ya mai gida, a gidan nan yau ba wani abinci sai abincin yara ƙanana, da ni da kai duk ba rabon mu abincin. Yace akwai abincin yaran ƙanana? Ta ce akwai. Sai ce fa nawwimihim, ki musu dabara su yi bacci, kar ki ba su abincin, lallaye su yi bacci. Idan sun yi bacci ki ɗauko abincin ki kawo gaban mu, za mu yi kamar muna ci amma mu haƙura barwa bakon manzon Allah ya ci. Haka Abu Talha yayi da shi da matarsa, suka haƙura da buƙatar su, suka haƙura da buƙatar ƴaƴansu, suka biya buƙatar bakon manzon Allah. Da asuba suna zuwa masallaci sai manzon Allah yake murmushi, har Allah ya masa wahayin abin da ya faru. Allah yake cewa, manzon Allah yake cewa ajaballahu bima fa'ala fulan wal fulana albariha, abin da wance da wani jiya suka yi Allah da kansa iya jinjina musu, sun fifi da buƙatar wani akan tasu. Da ƙarshe.